Sai ta shigo ta haɗu da rundunar tsaron Najeriya an yaƙi ta'addanci. Amma yanzu sai ga Nijar da tsaro, ga Najeriya da Lakurawa. Me za ka ce game da wannan?
Eh, wannan duk ya nuna shi shugabanci, demokuraɗiyya muna son ta ne bisa ga wasu dalilai. Amma abin da aka magana dai shugaba aka magana. Ana magana shugaba, la'alla na soja ne, la'alla na farar hula, abin da aka magana dai al'ummar ƙasa su samu sauƙi. To gaskiya gwargwado mutanen ƙasar Nijar in ka zauna da su kuna magana za ka fahimci cikin mulkin wannan mutum ko Cani ko? Eh, suna samun sauƙi. To saboda kaga fatan mu dai ko wani irin mulki aka yi al'umma su samu sauƙi. Saboda ina baka tabbaci mafi yawan mutanen Nijar in dai kuna magana ina ba kuma su kasan Nijar ƙasar su a gaban su. Muna da bambanci da su magana.
Wato suna da kishin ƙasarsu.
Su ƙasar su a gaban su. Mu kuma in ka duba kawai ka ga mutum kai ka ga da yawan mutane Son kai.
Son kai.
To kaga wannan son kan shi ya lalata al'amura. Don yanzu ka ko matsalar cin hanci da rashawa da sauransu, in ka shiga Nijar bai yi munin da ya yi irin Najeriya ba. Kuma shi cin hanci da rashawa shi ka kashe kowace ƙasa, komi girmanta, komi arzikinta. Muddin akwai cin hanci da rashawa, wannan ƙasar na iya mutuwa.
Da ka yi magana cewa shugabanci shi ke tafiyar da al'umma, ba wai yanayin cewa soja ne ko farar hula ba, ba salon mulki ba, shugabancin wane ne shugaba. Wanda ya kai mu ga wani abu da mutane ke ta lura da shi, sai suna ganin cewa 'yan Nijar da sun ga 'yan Najeriya cikin walwala da jin daɗi a wanda demokaradiyya ta kawo musu, da ba su yi maraba da mulkin soja ba. Ya kake ji da wannan ra'ayi?
Wannan gaskiya ne. Ka san mu 'yan Najeriya muna da 'yan
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmal Isnaini, yau Litinin ce, 1 ga wata na uku na Musulunci, ainihin wato Rabiul Awwal, hijira 1447. Ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 25 ga wata na takwas, Ot Augusta, miladiya 2025. Alhamdulillah. Alhamdulillah allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, yabo, kyaukyawan yabo da jinjina sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda da ikonsa da rahamarsa ya ga dama ya kawo mana wannan mulki mai albarka na ainihin wato Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, ƙarƙashin jagorancin mai girma mai daraja Général d'Armée, Président de la République du Niger, Abdurrahman Tchiani. Wannan bayan Allah ba abin da za mu yi musu illa mu yi musu godiya, kuma mu roƙi Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare muna su, mu ci gaba da addu'a. Hasken nan da muke gani dare da rana, wanda yau ya kai matsayin ƙasar Nijar ana tattaunawa a kanta, saboda gani iri yadda ta ci gaba a al'amuran cikin gida, yadda ta ci gaba a al'amuran tsaro. Ku duba ku gani wa'annan bayan Allah yadda suke bayani, kuma wannan magana ita ce gaskiyar magana ga dukkan wanda za shi yi adalci, ya san da Nijar ta sauya, Nijar ta kama hayya madaidaiciya wadda za a samun sakamako mai kyau ga 'yan ƙasa, wanda za a haifar ɗa mai ido da izinin Allah. Saboda haka abin da ke haƙƙinmu na matsayinmu talakawansu waɗanda suke jagoranta bisa ga nauyin da Allah ya ɗaura musu, mu ci gaba da yi musu addu'a, mu ci gaba da yi musu fata alkhairi, mu ci gaba da roƙa Allah ya tsare muna su, Allah ya kiyaye muna su, Allah ya ƙarfafe su. Su kuma jami'an tsaro Sozawa FDS wanda suke cikin gida da waɗanda suke waje, birni da ƙauye, suna sintiri domin kare rayukan al'umma da dukiyoyinsu. Sun raida su mutu don ɗan Nijar ya kwana lahiya ya tashi lahiya. To Allah ya tsare mana su, Allah ya taimake su, waɗanda suka rasa rayukansu a cikin wannan gumurzu, Allah ya sa su yi shahada, Allah ya gafarta masu, Allah ya yi musu rahama, Allah ya sa aljanna firdaus ta kasance makoma a gare su, kuma Allah ya zame musu gata a cikin iyalansu. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, wannan abubuwa da muke nunawa na ayyukan da ake yi cikin Nijar da ƙoƙarin da wannan gwamnati mai albarka take yi, wallahi shi ne kawai laihinmu ga 'yan siyasa. Shi ne laihinmu ga karnan farauta 'yan siyasa. Shi ne laihinmu da kwaɗe 'yan siyasa masu cika da baƙin ciki kamar su fashe duk lokacin da suka ji ana ambaton ayyukan da wannan gwamnati mai albarka take yi. Da haka muke kira da babban murya, matasa na cikin gida da na waje, kamar yadda kuka saba, kar ku zub da makamman faɗa, ku ci gaba da watsa ayyukan da wannan gwamnati mai albarka take yi a ƙasar Nijar. Birni da ƙauye, duk abin da ake yi, haƙƙi na a kanku na matsayinku 'yan ƙasa, tare da gode wa Allah, wa amma bi ni'imati rabbika fa haddis. Ku riƙa tallatawa kuna nuna wa duniya ga abin da wannan gwamnati mai albarka take yi. Wannan shi ne abin da karnan farauta 'yan siyasa ba su buƙata. Mu ko muddin rai yana gudu a cikin gangar jiki, babu radda za mu fasa faɗin alkhairin da waɗannan bayin Allah suke yi. Dare da rana za mu hito mu yi bayani, kuma za mu yi bayani akan gaskiya, akan abin da ya tabbata. Ba za mu yi ƙarya ba, ba za mu yi wa kowa ƙazafi ba, ba za mu yi wa kowa ƙillalla ba. A'a, abin da ake yi cikin Nijar shi muke faɗa. Mun san dama shi ne baƙin cikin ku. Yau an zaka shekara 2 ana yabon wannan gwamnati mai albarka. Kuma yabo ba daga na cikin gida ba, balle ka ce, a'a, ai wani abu na an ka bashi yake yabo. Yau ku diba kwana nawa ne a ɗora muku bidiyon mutane waɗanda ba 'yan Nijar na ba, waɗanda ke ma mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani addu'a. Dare da rana suna masa addu'a. Dare da rana fatan suka yi Allah ya tsare shi. Saboda mi? Saboda hasken da suke gani yana aukuwa a ƙasar Nijar. Kuma wannan magana ita ce gaskiya. Yau, inda mutanen Nijar sun wayi gari sun ga halin da 'yan siyasa sun ka kaɗa al'ummarsu irin su Najeriya da sauransu ci gaba na, wallahi da al'ummar Nijar ba za su so mulkin soja ba. Amma sai suka duba suka ga soja sun zaka sun riƙe, sun tare hilin daga, suna ayyuka na alheri. Inda aka maganar siyasa ga ga a can cikin halin ha'ula'i, halin ƙasƙanci, ana kashe bayin Allah, ana ma bayin Allah mata fyaɗe a cikin masallacin ne da sunan jagoranci. Ya za a yi ka zaka ka tallata mini siyasa in raida? Ya za a yi da hankali na? Wannan shine maganar gaskiya wanda su waɗannan 'yan fashin baƙi suka yi. Saboda haka Allah ya tsare mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, dukkan wanda suke tare da wannan gwamnati mai albarka, tun daga Firayim Minister Muhammad Ali Lamine Zeine da maye-mayen ministrori da gubernar-gubernar na jihohin Nijar gaba ɗaya, da prefe-prefe na jihohin Nijar gaba ɗaya, da ade-ade na jihohin Nijar gaba ɗaya, da sarakin gargajiya, uwayen al'umma, kowa yana ba da tasa gudunmawa don maslaha da ci gaban ƙasar Nijar. Allah ka tsare mana su, Allah ka taimake su, Allah ka ƙarfafe su, Allah ka ƙara cusa musu tausayin talakawa a cikin zuciyoyinsu. Duk abin da yake alkhairi ga ƙasar Nijar da talakawan Nijar, Allah ka cusa shi a cikin tunaninsu. Duk abin da ba alkhairi ba ga ƙasar Nijar, ga talakawan Nijar, ko an ba su shawararsu, Allah ka goge shi daga tunaninsu. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar. Allah ka taimaki ƙasar Nijar. Allah ka buwayar da ƙasar Nijar. Allah ka buwayar da ƙasar Nijar. Arzikinka da rahamarka da jinƙanka da abinci mai albarka da ruwan sama masu albarka da zaman lafiya da kwanciyar hankali da lumana.
Allah ka zumbugo su a ƙasar mu ta Nijar. Ukuba da azaba da bala'i da talauci da musiba da yunwa da fari da rashin lahiya da rashin zama lahiya. Allah ka nisantar da su daga ƙasar mu ta Nijar bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.